Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da darasinmu na Saidina Ali. A yau muna a 12 ga watan Zulka'ada bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai wato da 24 ga watan June, watan 6, 2021. Muna kuma ci gaba da darasinmu na Saidina Ali radiyallahu anhu da kuma Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minuna, mahaifiyar muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne matan manzon Allah sallallahu, su ne ummul muminuna, mahaifar muminai ne. To wato haka sunan da Annabi sallam wato aka ba su. Kuma yanzu za mu je mu ji bayan gari ya waye, da gari ya waye Saidina Ali, waɗannan munafukan sun gudu mun ji. To sai Saidina Ali ya zo ya dakatar da wannan, tunda yana da rundunar sojoji 130,000, Nana Aisha 30,000. To sai Saidina Ali ya shigo ya samu Nana Aisha, ya ɗauke ta aka kai ta kamar yadda muka ji wato gidan Abdullahi binu Khalaf a cikin Busra. Kuma an ce gida ne mai kyau a cikin garin Busra ɗin, gida mafi kyau a cikin Busra. To a gidan ne aka sauke Nana Aisha. Da aka aika mashi Abdullahi bin Khalaf ɗin cewa ga sayyida Nana Aisha za ta zo, sai ya ce wa ni a ban iya saukar da ita a boys quarter ko kuma a wani wuri daban ba, ɗakin matana, a ɗakin matana, saboda karamci Nana Aisha ai matar manzan Allah ne. Aka fito wato da duk wanda za a fito suna murna, suka shishirya abinci, suka shishirya abubuwa, suka gyara waje, aka fesa kamshi, aka gyara wajen, aka zo aka sauke Nana Aisha a ɗakin matan shi ainihin Abdullahi binu Khalaf ɗin. Kamar yadda na faɗa har da sunan matan, na gaya muku sunan matan ɗin. To bayan Nana Aisha ta sauka, Saidina Ali kuma wato sai ya ce to a yi mishi izini da dare, a nemi izini a gwajen Nana Aisha da dare. Ya dawo ya yi wanda ba su da lafiya an yi ana treating ɗinsu, wanda kuma suka rasu aka je aka yi jana'izansu. A sojojin Nana Aisha da sojojin Saidina Ali sai suka haɗe, sai suka yi maja, sai suka haɗu suka zama guda. To kaga inda akwai wani faction, inda akwai wani damuwa, da ba za su haɗu ba sojojin. Ɗaya kenan. Kuma ana cikin hakan sai Saidina Ali ya ce a nema masa izini zai je ya tattauna da Nana Aisha. Kaga a nuna ma duniya ma Saidina Ali shi mai biyayya ne ma Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi Saidina Ali dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ummul mu'minun, mahaifiyar mu'mine ne ita. Saboda haka aka je aka gaya ma Nana Aisha kalman da Nana Aisha ta ce marhaban, wato marhaban bi ahlil, wato bi amirul muminina, wato ina maka lale marhabin da amirul muminin, ina maka sanda zuwa. Wato ta ba ma ɗan sako feedback ya gaya ma Saidina Ali ta karɓa wato ya zo gayyatan zuwansa da yake so ya tattauna da ita. To dare ya yi kuma lokacin da zai zo ya gana da escort ɗin shi, wato da wanda za su raka shi suka zo. Bayan sun zo, ya zo da ya sallama, a Saidina Ali ne gashi nan, sai ta ce marhaban ya amirul, marhaban amirul muminin, wato sanda zuwa sarkin muminai. Kaga inda akwai matsala duk ba za ta faɗa mishi ba, shi kaga ta yadda shi sarkin muminai ne. Kuma kun ga lokacin da ɗan saƙo ya ba da saƙo ga kalman da ta faɗa. Kaga waɗannan kalmomi babu faction, babu wani faɗa, babu wani gaba tsakaninsu. To an ce har Sa'idina Ali ma yana ganawa da ita To sai Kaka, shi Kaka ai da kakan din ba shine yake Kufa ba da Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari shine ya tashi ya kwantar ma mutane hankali, da hankali ya tashi an kashe Saidina Usman, ana son neman fansan jinin Saidina Usman. To lokacin shine ya tashi yayi kuɗuba a masallaci, kuma ya aika ma Saidina Ali ga ƙoƙarin da na yi. Saidina Ali ya ce to yayi godiya da yayi ƙoƙarin haɗa kan musulmai. Shi kuma Kaka daman shine chief commander, shi kuma ya zo ma Saidina Ali da ƙarin sojoji, to kaga yana wajen. To sai ya zama har yanzu Kaka ɗin dai shine wato chief commander na sojojin ɗin na Saidina Ali har yanzu. Da ya zo yana nan sai aka ji waɗansu a cikin gari suna zagin Nana Aisha, ai Nana Aisha bata kyauta ba, a'a Nana Aisha kaza. Da suna zagi sai sojoji da suke cikin gari, kasan akwai intelligent, akwai kaman ko a ce mu yanzu ai muna da security wanda suke jin menene mutane suke faɗa a ɓoye. Saboda haka sai suka kamo waɗannan mutane guda biyu, sai aka kamo su, sai aka ba ma Kaka, Kaka kuma shi ya ɗauko su musamman, sai ya zo wajen Saidina Ali. Aka ce ya yi sallama ma Saidina Ali. Saidina Ali ya ce wane ne? Sai ya ce Kaka ne. Ya ce me ya faru kuma ka zo, ko akwai wani abin da ya faru ne? Sai Kaka ya ce a'a, ga wasu mutane ka zo ka gansu. Ya zo ya gansu, ya ce ga waɗansu mutane suna zagin Nana Aisha, an kamo su an kawo mini, shine nace bari an zo a nuna maka wani hukunci za a yi musu. Shine Saidina Ali ya ce ka je kowane guda ɗaya a tuɓe rigan shi, a tara mutane, a mishi bulala 100. In an mishi bulala 100, daga yanzu in wani ya ji ba zai yi zagi ba. Daga nan a yi musu wannan hukuncin kowa ya gani. Aka je aka ɗauke su, aka je aka yi hukunci, kuma aka yi a public announcement cewa duk wanda ya sake yin wani magana akan Nana Aisha ga hukuncin da za a yi masa. To kaga inda akwai matsala tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali, da ba za a zage ta ma ya ɗauki hukunci ya rama ba. Wannan Ibn Kasir ya kawo wannan kissa, ya kawo wannan kissa da na kawo yanzu ɗin nan, wanda suka zaga aka Sayyidina Ali ya ba da umarni a musu bulala 100 100. To kaga to yanzu za mu tafi kai tsaye mu je mu ji kuma yanzu muna nan a Busra ko? To muna nan a Busra. An ce Sayyidina Ali yana nan a Busra, to sai ya shirya kamar inda muka ji karatunmu. To waɗancan munafukai, ko in ce muku bosawa, wato kawarijawa, mutum 200, mutum 2,500 ɗin nan da na baku labarin su cewa su sun fita sun gudu, in sun dawo wajen Sayyidina Ali hukunci zai kama kan hau kansu, tunda sun ga gana Aisha, Sayyidina Ali har an shirya ma ga Sayyidina Ali ga sojojin an yi maja. To duk da haka akwai munafukai dai har yanzu saura kaɗan dai a ciki, amma su ba a san su ba, ba su zama popular ba, ma'ana ba su zama sanannu ba, irin dai suna ciki amma suna nan da aƙidan su na munafurcin, amma Sayyidina Ali ma bare san da su ba. Daman da sai in an kama jigo jigo su ne za su zaƙulo kowane angul na munafiki za su iya fitarwa da shi. To saboda haka a taƙaice sai shi Saidina Ali, kamar da suka yi shawara da Nana, an ce da Nana Aisha suka yi wannan shawara cewa marasa lafiyar na a ɗauke su a kai su wajen iyalansu, 'yan Madina a kai su Madina, 'yan Makka a kai su Makka, domin iyalansu hankalinsu ya kwanta, kar su ɗauka ko an kashe su ne, a kai su. Sai aka ce to waye ne za su tafi da waɗannan marasa lafiya wanda ba suka ji ciwo a wajen faɗan da aka yi na Jamal ɗin? Waye ne a cikin awa 2 ko awa 3 nan, waye ne za su tafi da su? Sai aka ba da shawara Zubairu bin Awwam ya tafi da waɗannan, ya leading, ma'ana ya yi jagorancin tafiyar da waɗannan mutane a je a kai su 'yan Makka, a kai su 'yan Madina, a kai su. Sai aka ba shi waɗansu special forces, wato su raka shi, amma ba su wuce kamar 100 ba haka aka ba shi. To tunda daman ai Nana rundunansu ne, to kuma gashi an yi maja, an yi kaga hankali ya kwanta, yanzu ba a tunanin wani abu. Sai aka bayar ana tafiya, wanda aka riƙe su akan gado, irin gadon abun nan, wanda wannan ya gaji a karɓa, wannan ya gaji a karɓa, da wanda kuma aka goya, da wanda kuma aka yi yadda dai suke tafiya akan dabba, da yadda dai suke kaza dai, aka shirya da dawaki da komai da abun hawa kuma aka shirya musu komai da komai, ana tafiya da su. To ana tafiya da su, sai su waɗannan mutane dai har yanzu wanda suke sponsory ɗinsu Yahudawa da Romawa da kuma ainihin Farisawa da kuma munafikan ɗin, wato tim ɗin dai akwai jigoginsu, wato saboda ƙarfin Rumawa da aka karya su ɗin nan. Kuma har na gaya muku labarin Hiraqalu, Da kuma ɗansa ɗin nan Constantinus, wato wannan ɗansa ɗin nan ga abin da ya shirya, amma Allah ya turo iska a teku, wato ya firgita yaron ya faɗi, wato ruwa ya kashe shi ko. To duk mun ji wannan aiko. To yanzu waɗannan yaran shine muke so mu ba da labari. A su waɗannan yara da muke baku labari, a wato ko kuma munafikan nan, wato sun je sun zauna a wannan junction da na gaya muku, junction da za a yi Kufa, da za a yi a Busura, wannan kuma za a yi Tabuk, wannan kuma za a yi Madina. Suna kan wannan junction ɗin. To a wannan junction ɗin da suke zaune, sai labari daga cikin munafikai, su sun san inda suke aika sako. Ku duba, ba waya ba ne, ba fax ba ne, amma su sun san munafikai, su sun sani ko a majalisar manzon Allah a Madina lokacin da manzon Allah yake da rai, wancan zai zauna a wancan angul, wancan zai zauna a wancan angul, wancan zai zauna a wancan angul. Idan ana karanta Alkur'ani sai su ce da kai ake yi yau wannan karatun. Ɗayan ya ce Allah, ya ce Allah kuwa wannan ayan kai ne ake magana kai. Sai ya ce duba mini ka gani, an sa ido a kaina ne? Sai ya ce ba cika kallon ka ba. Sarrafar qulubuhum, wato sai ya zame kaman zai yi fitsari, sai ya fita, sai ya gudu. Allah ya ce an zobe zuciyarsa. To haka munafikai suke, sun san angul da suke, sun iya magana da ido kuma sun iya magana. Kuma munafikai fa Allah ne faɗa a cikin Alkur'ani, wa in yaqulu, in za su yi magana, tasma'a, dole ne ka saurara musu, liƙaulihim, saboda iya maganansu, saboda iya shirya ƙarya, saboda iya shirya munafurci. Ana samun munafukai a mata, ana samun munafukai a maza, ana samun munafukai a fada, ana samun munafukai a gidan gwamnati, ana samun munafukai a gidan fadan shugaban ƙasa, ana samun munafukai a malamai, ana samun munafukai a alarammomi, ana samun munafukai a kowane irin abu, ana samun munafukai. Karka ce wai a'a sai a'a, a ko ina ana samu. Amma abin da ake so, idan mutum ya gane yana da simfofi na munafukai, to ya tuba ya bari. Wani shi yana yin munafurci bai sani ba ne, wani kuma an gane shi baya so kuma wato ya ja baya, sai ya ci gaba da yi kawai, sai ya ci ai kowa munafiki ne. To wannan munafurci babu kyau a addinin musulunci. Ku koya ma 'ya'yanku yadda ake raman rayuwa na tarbiyya, yadda za ku koya ma 'ya'yanku kada su koyi munafurci. Munafurci babu kyau. Haka ko mata ne cikin kishiyoyi ta zama munafuka, babu kyau a cikin wannan a addinin musulunci. Ƙarshen ta baya yin kyau, ƙarshen ta wato tana mummunan makoma, kuma munafiki yana mummunan makoma, kuma ko bai mutu ko a duniya ba a nuna shi ba, a lahira su ne za a sa su asfali minan nari, ake sa su foundation, ake foundation da su a ƙarƙashin wuta, ko da ba a kama shi a gidan duniya ba, babu kyau. Kuma munafiki babu ranar da zai zo ya fita a cikin wuta, saboda munafircinsa ya yi yawa, akwai masifa da yawa a kan shi. Allah ya sauka. To yanzu a taƙaice dai ga abin da, domin su munafiki imaninsa a baki amma zuciyarsa babu imani. Wannan siffa na munafirci original kenan. Allah ya sauka. To a taƙaice sai suka ga Zubairu bin Awam yana leading din wannan team din da Saidina Ali ya turo a kai su Madina a yi masu iyali su ga iyalansu, masu mata su ga matansu, domin wani jinyan ma in kana gani yan uwanka hankalinka zai dan kwanta. To ana zuwa da su, sai suka ce ma'adalla, mun samu wani dama. To yanzu kusa abin da za mu yi, akwai Abdullahi bin Saba'in na yana nan a cikinsu da munafukan da na irga muku sunayensu karatunmu na baya. Akwai munafukan, manyan manyan munafukan, ai na irga muku sunayensu ko. To sai suka ce to yanzu abin da yake ciki, mu je mu kashe Zubairu bin Awwam din. Idan muka kashe Zubairu bin Awwam, mu kashe sojojin nan. In mun kakkashe sojojin nan kuma mu ƙara kashe marasa lafiya. Idan mun kashe su, to wannan zai zama babu ko guda ɗaya. Sai mu tashi da rundunanmu gaba ɗaya. In muka tashi, wato sai mu yi gwajin Mu'awiya. Idan muka je gwajin Mu'awiya, mu ce mu muna daga cikin sojojin Nana Aisha, mu gaya ma Sayyidina Mu'awiya mu muna daga cikin sojojin Nana Aisha, kuma mu ba mu san abin da muka yi ba. Mun zo akan cewa mun zo Busura akan cewa bari a ba mu jinin fansan jinin dan uwanmu Sayyidina Usman, sa'annan kuma a biya diya, kuma a zaƙulo waɗanda suka yi wannan. Mu abin da ya kawo mu, ba mu zo wani abu ba.
Amma kawai yanzu gashi nan an jijjima waɗansu mu ciwo, mun ɗauke su muna hanya za mu tafi da su, ga Sa'idina Ali ya turo ya kakkashe waɗannan mutanen, ya kakkashe su gaba ɗaya. To sabon sun iya munafurci, suna da letter headed, wato da stamp ɗin Saidina Ali. Sanda suka san makirci, tunda ai sanda suka san makirci da suka saci wato letter headed da kuma stamp ɗin shi, sanda suka sata, tunda shi Amirul Muminin ne, shi kuma a Muawiya gwamna ne, kaga stamp ɗin gwamna daban, stamp ɗin president daban, kaga dole ne akwai. To saboda haka sanda suka yi wayo suka saci wannan, suka saci na Saidina Muawiya, shi ma suka saci stamp ɗin shi, forgery, wato suka yi forgery. Daga lokacin ba duka waɗannan mutanen tsaban suna shirya tricks, suna shirya makirci. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, wannan shine kake ji Allah yake faɗa, wa idh yamkuru bika allazina kafaru. Wannan shine kake ji a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa a nan Suratul Qalam, zaka ji Allah yana maganan masu shirya makirci. A Suratul Ibrahim zaka ji Allah yana shirya maganan masu makirci. Zaka dinga ji a cikin Alkur'ani masu makirci, saboda makircin nan wallahi baka saka gane ba. Wani zaka ga ya zo jikin malami, munafiki ne, yana shiryawa, har malami zaka ga ya zuga malami ya ja faɗi abin da bai kamata ba, bai da wani masaniya ma sai ya faɗa. Kuma shi munafiki zai ɗan samo labari na ɗan gaskiya kankani, sai ya haɗa ƙarya da yawa sun fi yawa a ciki. To bayan da za ka gane shi, sai dai in Allah ya ganar da kai. To lokacin da suka zo suka gaya ma Sayyidina Muawiya, Sayyidina Ali gashi nan ya saka an je an tare Zubairu bin Awwam da sauran waɗanda suke da ƙarfi a jiki wa suke da rauni, ya kakkashe su. Sayyidina Muawiya sai ya shakka, ya ce kai, a cikin zuciyar shi bai yadda ba, ya ce kai, wannan Sayyidina Ali bai zai yi wannan ba. To kun san wayan da suka yi? Sai suka je, to wannan takardar da suka ɗauka na Sayyidina Ali, stamp ɗin shi nan, sai suka ɗauki takarda da ake rubutu, sai suka je suka yi rubutu, sai suka kama waɗansu ƙauyawa, sai suka kama waɗansu ƙauyawa suka yi rubutu, ma'ana suka dake su, suka galabaitar da su. Haka kuma suka ɗauki na Muawiya shi ma, da suka ɗauki na Sayyidina Muawiya shi ma suka yi rubutu, suka ce ma Sayyidina Ali, suka rubuta ma Sayyidina Ali, ni ne Muawiya, kuma ga tambari na, misali inda ake rubutu, ga tambari na, don haka ku je ku tare waɗannan su Zubairu bin Awwam da marasa lafiyan nan duk ku kakkashe su, ku kakkashe su. Ai saboda haka to kai abin da zai baka hankali, kai mai sauraro, ai Muawiya ai ra'ayinsu ɗaya ne da Nana Aisha da Zubairu bin Awwam. Ai su sun zo ne akan cewa ba su Zubairu bin Awwam shi ba har ya taba zuwa wajen Sayyidina Ali ya ce a tura shi gwamna a Kufa ba. Shi Dalha kuma shi kuma ba ya ce ma Sayyidina Ali ya tura shi gwamna a Busra ba, a abun nan ba, a Busra ba, ba ya faɗa ba. Kuma ai shi Sayyidina Ali ya ce a ɗan bashi lokaci zai yi shawara, kuma wato yana so ya bi abu a hankali ne, amma zai yi wannan bincike. To kuma ai Zubairu bin Awam ai sun yi ma Sayyidina Ali mubaya, sun yadda da a shi Amirul Mu'minin ne, da Talha duk sun yadda da Amirul Mu'minin ne. Nana Aisha ma gashi nan kun ji a karatu, ita ma ta ce ta yadda marhaban abi, wato marhaban ahal, wato sanda zuwa kai sarkin muminai. Ta faɗa ita ma, kun gani. To tunda ta faɗa haka, kaga kenan in a hankali da zai baku da Muawiya da Nana Aisha da Zubairu bin Awwam da Talha, kaga tim ɗinsu suna goyon baya ne a zakulo wanda suka kashe Sayyidina Usman. Ko ai ba a mambarin shi ba ne aka kai jinin wannan jinin rigan jininsa ba, da kuma rigan jinin Sayyidina Usman da kuma yatsotsin matan, ba can aka kai ba, a Sham aka kai ba, har mun faɗa muku sunan wanda ya kai ba. To ta ina ne za su yi gaba? Sai Muawiya zai yi gaba ya je ya kashe shi wato Zubairu bin Awwam da shauran sahabbai, ya zai ya kashe su? Kaga wannan maganan, kun ga inda suka shirya wannan munafurcin, suka sa saboda sai suka saka suka ɗauko wato wasiƙa, wannan stamp ɗin wannan na Sayyidina Ali suka buga, suka ɗauko wasiƙan Sayyidina Muawiya suka buga, kaga sai suka haɗa faɗa yana faruwa. To Sayyidina Muawiya hankalin shi ya tashi, Sayyidina Ali ma da aka kai hankalin shi ya tashi, sai ya ce mana na Aisha, To yanzu tunda wannan wasiƙa ya kawo, gashi an kakkashe su Zubairu bin Awwam da kuma sauran marasa lafiya, ya ce ban ci ta zama ba a matsayina na shugaba, to lallai zan je in tafi in je in ga Muawiya, bai kamata a ce zan zauna ba, ba zama a gare ni. To sai Saidina Ali ya tashi da runduna wato 130 nashi rundunan. To an yi maja da kuma rundunan Nana Aisha, kaga zai samu ƙari. Amma su a Imamu Zahabi da Ibn Kasir sun ce shi rundunan Saidina Muawiya mutum 100 ne, runduna 135 rundunan Saidina Muawiya, kaga yana da runduna da yawa. To sai Saidina Ali ya ce to bai ci ta zama ba, amma yanzu tun da Nana Aisha tana gidan Abdullahi bin Kalab, bari ya je ya same ta, ya shirya mata sojoji su raka ta da mata waɗanda suke tafiya tare da ita a kai su wato Madina. Tunda daman rabuwansa da Nana Aisha a sai a Busra suka haɗu tun Saidina Usman na da rai. Tun Saidina Usman na da rai ta tafi aikin haji ai. To ta tafi aikin haji, ba na ce muku 11 ga watan Zulhijja aka kashe Saidina Usman ba? Kaga duka suna aikin haji ai, da Hafsa da Ummu Habiba da shauran mutane, ba duk suna aikin haji ba? Sanda suka bari ana aikin haji, da ba aikin haji ai gwamnoni da za su zo daga ƙasashe za su zo gidan Amirul Muminin, za su zo su gaishe da Saidina Usman. Kaga ba za su taɓa yadda a kashe Saidina Usman ba. To sai suka bari hankalin mutane manya-manya da su da gwamnoni wanda suka tafi aikin Makka, suna aikin Makkan din ranar 11 ga watan Zilhijja, an kusan ƙare aikin hajji, ran sallah kenan za a dawo, shine suka kashe Sayyidina Usman din. To abinda za ku dawo nan hankalin ku ya duba, to kaga sun hada gaba Sayyidina, duk da Muawiya yayi shakka, kuma kun ga akwai kyakkyawan alaka tsakanin Nana Aisha da Saidina Ali, kun gani, kuma Saidina Ali da Saidina Muawiya da Nana Aisha da su Zubairu bin Awwam da Talha, ai ra'ayinsu ɗaya. A zakalo wanda ya kashe, ko cewa mubaya ma ce ai ba wai ni ba zai mubaya ba, a'a, ni na ce zan yi mubaya'a, amma menene sha'anin jinin Saidina Uthman da kuma ainihin menene aka shirya za a zakulo da wannan, shine kawai ni damuwa na, in aka yi haka zan maka mubaya. Kaga bai ki ba. To sai munafikan sai suka yi hada wannan munafurci, suka ce kaga ya ki yayi maka mubaya'a, sa'an nan ka turo gwamna a Sham, an kori gwamnan, Muawiya ya kori gwamnan, kaga yanzu kuma ka sa a Zubairu bin Awwam ya kai marasa lafiya, wato ya kai su Madina, da 'yan Maka ya kai su Maka, gashi ya tare su, yanzu Sa'idina Muawiya ya kakkashe su. Ga takaddan da ya tura ma wani ba ƙauye, yana waɗansu daga cikin mutane sai suka kama wani mutum irin abin nan ƙauyawan nan wanda ba su sani ba, kawai sai suka ce wai ga takaddan da Sa'idina Muawiya da stamp ɗin shi, sai wato a cikin takaddan suka rubuta, ni Sa'idina Muawiya, ku waɗannan sojoji ku je ku tare Zubairu bin Awwam da waɗannan wannan marasa lafiyan, ku kashe su kawai, ku dawo, umarni na ne na baku, gashi, sai ya buga stamp ɗin shi. To aka suka je suka nuna ma Sayyidina Ali, aka nuna ma Sayyidina Ali, saboda in su waɗannan 2,500 ɗin nan in su suka dawo, Sayyidina Ali ai ya san su. Sai suka yi amfani da ɗan sauran burbuɗin wanda suke ainihin tare da sojoji wanda suke tare da wajen Sayyidina Ali, aka nemo wani ba ƙauye kawai aka galabaita shi, aka kawo su an dake su. Ku ne kuka kashe, sai aka ba ku takarda ku abun nan daga wajen Muawiya, kaza kaza, sun bi a galabaice. To kun ga sun yi amfani da wannan. Wannan ana koya muku wato tricks da musulunci ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga harkawa yanzu. Kusan musulunci ɗin nan Allah ne, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, amma daga baya za su zo su shirya. Bar ku ji abin da yake faruwa. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya samu Nana Aisha ya ce to yanzu alhamdulillah ya kamata zan shirya miki wato sojoji, ke kuma da wannan ƙawayenki da suke tafiya mata, zan shirya miki, akwai special force da zan haɗa ki da su kamar mutum 1000. Aka shirya special force kamar mutum 1000 sojoji wanda za su tare su kare ki a komar da ke Madina, wato komawanta Madina, tunda dama aikin haji daga Makka ɗin ta taso ta zo wannan Busra ɗin. Don haka za a raka ki. Aka shirya mana na Aisha dawaki da raƙuma wanda aka hau, ta hau, aka yi bankwana, Koma ya ce to ni ban ci ta zama ba, yanzu zan je in samu wato shi a Saidina Muawiya. To wannan shine yaƙin musabbabin yaƙin Saidina Ali da Muawiya. Kuna ji ko? To a lokacin shi Saidina Ali, bari mu dan ji wani dan tarihi brief. Saidina Ali ya tura gwamna a Kufa. Gwamnan da ya tura shine Ammaru bin Yasir. Da ya tura Ammaru bin Yasir, wannan a zamanin Sayyidina Ali ne yana khalifa, shi ya tura wannan Ammaru bin Yasir gwamna. An ce Ammaru bin Yasir ɗin lokacin ma ya tsufa, ya kai kamar ya fara tsufa shekara wajen 60 da wani abu. Kaga kuma lokacin yana ɗan yaro, lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana da ɗan girma dai haka dai. Sannan kuma da alƙalin da aka tura, Abdullahi bin Mas'ud, aka tura shi ne alƙali a Kufa, kamar yadda da lokacin Abu Musa al-Ash'ari a Kufa, wato shine wato abin da chief imam. Kun ga har na ce muku ya kwantar da hankali kaka, kuma shine wanda ya zama chief commander na shi Sayyidina Ali a Kufa. Ko wannan tun lokacin Sayyidina Usman ne ya tura. To yanzu Sayyidina Ali ya tura shi alƙali Abdullahi bin Mas'ud, wato shine alƙali a Kufa, domin ƙasa ne wayayyen ƙasa. Sannan kuma da gwamna Ammaru bin Yasir. To har akwai kisa ma da ake kawa Ammaru bin Yasir wata rana suna kan karagal mulki, sai shi Abu Musa abun nan Abdullahi bin Mas'ud ya fita yana yawo a cikin garin Kufa, yana yawo yana zagayawa. Kaga alkali ne mai cikakken iko, yana zagayawa sai ya ji ana kiɗa, ya ji an shirye wani kiɗa, an shirya wani kiɗa, kuma ana kiɗa kuma ana waƙa. Sai idi na abun nan Abdullahi bin Mas'udun sai ya ji voice ɗin yaro mai waƙan, voice ɗin shi, muryan shi yana da daɗi. Kasa akwai wanda murya yana da daɗi, idan ka ji muryar mutum yana da daɗi, to da zai yi karatun Ƙur'ani muryansa da zai yi kyau a karatun Ƙur'ani. Kar ka yadda muryanka yana da daɗi muryanka ka zama baka karanta Ƙur'ani. Muryanki in yana da daɗi ki zama mai rera Ƙur'ani, saboda za a miki tambaya a kabari, za a maka tambaya a kabari, za a tambaye ka me za a ce waye Ubangijinka, za ka ce Allah. Tambaya na biyu za a ce, amma ranar Juma'a ba za a maka tambaya ba in ka mutu. Wannan haka waɗansu malamai suka tafi, amma in ba ranar Juma'a ba za a maka wannan tambayoyi. Na biyu, me za ka ce ga wanda aka aiko a gare ka, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tambaya na uku, duk da waɗansu in alamomin ƙarshen zamani akwai wanda za su ƙaryata azaban kabari, haka su Sayyidina Umar wato sun faɗa wannan maganan, cewa waɗansu magabata sun faɗi wannan maganan, idan alamomin tashin kiyama akwai wanda za su ce azaban kabari ma ƙarya ne. To za a tambaye ka, sannan za a tambaye ka kuma menene aikinka. To aikinka ba za ka faɗa wani mukami da kai a gidan duniya ba, a za ka ce aiki na huwa qira'atul Qur'an, shine karatun Alqur'ani. Rera mu ji, sai ka rera Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka fara rera Qur'ani. Yawwa, ka rera. Allah yana son warattilil Qur'ana tartila, wato ka rera Qur'anin nan, ka rera ta. Ba so kana karatun Alqur'ani ba ka rerawa alhamdulillahi rabbil alamina, a'a, ka rera shi kuma ka zama kana yi kana shauki, kana jin abin da kake faɗa. Ka zaɓi surorin da kake karantawa kana ji, shi ma ladan shi special ne, wato lada ne na musamman. Kar ka damu da sai ka in baka iya surori masu nisa ba, kai surorin da ka iya. Shi addinin Musulunci ma ja'ala alaikum fi dini min harajun, babu tsanani a cikin wannan addinin mu na Musulunci ɗin nan. In baka iya surori da yawa ba, karanta qul huwallahu, qul huwallahu ma sai kai ta sallah da shi, wannan babu laifi. To yanzu Abdullahi dan Mas'udu yana yawo a Kufa yana alƙalanci, sai ya ji wani yana waƙa, yana rera waƙa murya mai daɗi. Da ya zo sai ya fatali da kayan kiɗan da kayan waƙa, tunda shine alƙali. Saboda haka sai ya ga Zazan, sunan wani matashi ana kiran shi Zazan, wato kamar a ce an haɗa picnic ko kuma an haɗa party ko abin nan, an haɗa ana rawa ana dansewa. Sai ya ce, kai Zazan, in ji alƙalin kenan Abdullahi dan Mas'udu, ya ce kai wannan murya da kake da shi, ina ma da zaka karanta Alkur'ani da sai an ji ka a sansanin duniya ko ina.
Da ya yi nasiya, to bayan da ya tafi, sai shi Zazan din, shi mai waƙa ɗin, sai ya ce, "Ah, wane ne wannan ne da ya zo ya hana mu wannan?" Saka ce, "Ah, ai shi ne sabon alkali da aka kawo, sabon justice alkali da aka kawo wanda Sayyidina Ali ya yi appointing ɗinsu da sabon gwamna Ammaru bin Yasir, ai tare suka zo, ai shi ne wannan." Ya ce, ai wannan zai kama mu ya mana bulala fa, ya mana sassauci ma yanzu ya maka nasiya. Sai ya ce, to wallahi zan je in je wajen shi ya koya min Qur'ani. Ya ce sai ya je wajen Abdullahi dan Masa'udu, ka nuna min Qur'ani. Sai ya ce, to malhaban kai, ina murna wato da zuwanka na wajen in koya maka wannan Alqur'ani. To an ce wannan Sayyidina Ali shine ya tura mutanen na baran ibirki da wannan mutanen Kufa. To a taƙaice dai, to sai Sayyidina Ali, sai shi Sayyidina Muawiya sai ya zo wani wuri yayi base. Wurin da ya zo ya base din shine na gaya muku, wurin ana kiran shi wato Spain, inda ya sansani ya sauka da rundunansa. To sai shi Sayyidina Ali shi ma wato sai ya zo shi ma da rundunansa. To in mun zo tashi karatunmu za mu ji menene ya faru, yaya aka yi, yaya na shi dai ita kan ta tafi da waɗannan an raka ta, ta tafi Madina. To yanzu za mu zo mu ji darasinmu na 18, shine za mu ji Nana Aisha da za mu ji Saidina Muawiya da Saidina Ali. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Kun saurari shirin Ashabu Rasulullah wanda cibiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah. Allah ya saka da alkhairi.